Wannan jinjina ne ga rundunar sojan Najeriya gaskiya. Shi ma kuma na yi farin ciki kamar yadda 'yan sanda suka yi jiya. Yau ma sojoji sun yi a jihar Zamfara, wanda 19 kenan yau ga watan Agusta, muka samu labarin wani gagarumin ƙoƙari da rundunar sojan Najeriya suka yi na samun bayanan sirri na cewa 'yan bindiga sun tara hanya za a ɗibi mutane daga hanyar Magazu, daga hanyar Anka, Gusau zuwa Anka, wanda rundunar sojan Najeriya ta kai ɗauki na gaggawa wanda ta hana ɗaukan al'umman, kuma an ba da rahoton sheƙe 'yan bindigan da dama a wannan hanyar ƙwarai da gaske. Gidajen talabijin da rediyo da dama sun ruwaito wannan labarin. Sannan kuma rundunar sojan Najeriya again a nan jihar Zamfaran, a ƙaramar hukumar Tsafe, a yankin Magazu ko kuma ƙauyen Magazu, an samu bayanan kai ɗauki da suka yi ga al'umma, wanda aka samu labarin 'yan bindigan sun kai hari ko kutse wannan ƙauyen, sun ma ɗibi mutane, wanda sojojin suka bi sawunsu suka watsar da mutanen, aka sheƙe na sheƙewa, wasu sun gudu, an kwaso gawakinsu da dama. Sashen rundunar sojan Najeriya ta wallafa wannan bayanin, kuma tabbas ya tabbatu. Mu ci gaba da majami'an tsaron Najeriya addu'a. An aikata abu na alkhairi, mu fito mu godiya ma Allah Subhanahu wataala, mu jinjina musu, shine zai kara musu ƙwarin gwiwa. Wasu a kushe kawai suka tsaya. Idan an aikata abu mai kyau, su ma ƙaryata, su ce ba gaskiya bane. To ina jinjina ma rundunar sojan Najeriya, Allah ya taimake ku. Akwai ƙannan mu, akwai yayyin mu, akwai ƴan uwan mu, mu musu addu'a. Ana kai musu hari, ana kashe su, amma suna ƙoƙari duk da akwai matsaloli. Mu musu fatan alkhairi. Wani shara koko jinjina za ku ma rundunar sojan Najeriya? Ma da comment section.
Wato abubuwan nan guda biyu da suka faru ba ƙaramin darasi ne ma rayuwa ba. Wannan abubuwan guda biyu da suka faru darasi ne sosai ma rayuwa. Wannan yanzu Donald Trump, bari mu fara akan VTX. Sun kai karan ƙasar Iran ma Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa ƙasar Iran tana rugurguza military bases ɗinsu ba tare da su yanzu suna kai mata hari ba. Ƙasar Iran tana lalata musu military bases ɗin da suke ba Gabas ta Tsakiya kariya da shi. Wai ƙasar Amurka ce take ba Gabas ta Tsakiya kariya da military bases ɗinta, wanda duk duniya ta san ƙarya ne, amfani take da shi suna mulkin mallaka, suna sata. Sannan na biyu, ka duba, wai Amurka ce yanzu take kai ƙarar wata ƙasa ma Majalisar Ɗinkin Duniya. Amurka wacce ake kai ƙara ta ce babu wanda ya isa, babu mai hana ta. Trump da bakinsa ya buɗa ya ce shi ya fi ƙarfin doka. Da bakinsa ya furta wannan, ya ce ya fi ƙarfin doka lokacin da yake ganin cewa kamar zai iya da Iran. Amma yanzu fa da suka ga cewa Iran ta fi ƙarfin su, ku duba, wai su ne suke kai ƙarar ƙasar Iran mu Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai na biyu, Donald Trump ya yi rubutu a Truth Social nashi, ma'ana X kenan, inda yake cewa ya dakatar da gwadin ƙarfi na soja na makamai wanda za a yi tsakanin North Korea da South Korea, inda yake cewa kuma wani abin din kowa ya san na South Korea ne, yana bayan South Korea lokacin, inda yake fitowa yace yanzu ya dakatar saboda South Korea mutanen banza ne, sun ƙi taimakonsa lokacin da yake yaƙi da Iran. Lokacin da ya nemi taimakonsa ba su taimake shi ba. Kuma shi yanzu shi da Kim Jong Un suna da kyakkyawar alaka, mutumin kirki ne da sauransu. Alhaji, ka tambaye kanka, abokinka da kuka shekara 50 da shi ya ƙi taimakonka, sai maƙiyinka da ba ku taɓa shekara ɗaya tare da shi ta zaman lafiya ba, shi ma ya ƙi taimakonka, hasali ma ya taimaki waɗanda kake yaƙi da su. Amma kuma sai ka bar abokanka na shekara 50 ka dawo wurin maƙiyinka wanda shi yake ya ma sa hannu a wurin yaƙin, ya yi wani taimako a wurin yaƙarka da ake yi, amma kuma ka koma mishi. Kai sai an gaya ma nan Trump ya haukace. Wannan lissafin da yake yi hauka ce kawai yake yi, ya tabbatar da ba nasara. Me zai yi guda ɗaya? Bari ya janyo abu maƙiyansa wanda ya san masu ƙarfi ne, ya maida su abokan shi. Wannan kuma babbar hauka ce, saboda ƙasar North Korea ba za su taɓa yarda da shi ba, Iran ba za ta taɓa yarda da shi ba. Duk abin da zai yi dan ganin cewa ya janyo Iran a jiki ko North Korea a jiki ko China a jiki, wallahi ba za su taɓa yarda da shi ba. So ya fito ya yi surutansa, ya yi wannan, yana cewa sannan kuma ka ajiye maganin South Korea, duk ƙasashen da suke da matuƙar ƙarfi, mu tafi Ingila, mu tafi Germany, mu tafi ga ƙasashe nan wanda suke abokan shi very tight more than 100 years ago, ba su taimake shi ba, sai South Korea ce za ta zo ta taimake shi? Da me za ta taimake shi? So kawai hauka ne, ya rasa ya zai yi ne ya fita a yaƙin nan. Yana so to tunda ba zai iya a faɗan nan ba, bari ya dawo da su cikin jikinsa ya maida su abokan shi, kuma ba za su taɓa karɓa ba.
Ba za su taɓa yarda da Donald Trump ba, duk haukan da zai yi ya gama. Wato wannan abun ba ƙaramin darasi wallahi yake nuna ma a wurin ka jajirce, ka tsaya akan kafarka, domin ko da makiyinka zai yi duk yanda zai yi ce ya kara ka, kar ka kuskura. Wani lokacin idan ya ga ƙarfinka ya kawo, wallahi sai dai ya bi ka, ba kai ka bi shi ba. Kuma in ka juya baya zaka ga lokacin da ya cewa ya fi ƙarfinka, amma kuma yanzu zai zo ka ga shi yake ƙoƙarin mamman nema a jiki. So Iran yanzu sai dai a kai karanta, inda martanin da shi wannan ya kai ya bashi, ya ba Bitexis, ya burge ni. Na manta ban gaya muku martanin da Abbas Araghchi ya bashi ba. Ya bashi martani masu matuƙar zafi, inda yake cewa kuna kawo hari da makamai masu matuƙar tsada, muna kakkaɗe su da makamanmu masu matuƙar arha. Muna kai hari da makamanmu masu matuƙar arha, kuna tattare su da makaman kuma masu matuƙar tsada. Shi ya ƙi ma ya mishi magana akan ƙararsu da ya kai ma Majalisar Ɗinkin Duniya, kawai ya ƙara gasa mai magana wacce za ta ƙona mai zuciya da kuma isar mai da saƙon cewa su fa su ne suke kan yin asara akan yaƙin nan. Iran ba ruwanta, saboda ita take yin nasara a wannan yaƙin. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Wallahi daga cikin lalacewar da ta samu Arewa akwai wasa da albarka. Kowa yana ganin kansa, tunda har ka samu shiga wani ɓangare da kake tsammanin nan ne wurin fahimtar addini mai kyau, to kuma wai sai aka jaza maka ka dinga zagin wanda ya yi sa'an kakanka. Ina za ka yi albarka? Ai ba za ka yi albarka ba. Ko kun saba da malami, karka zage shi. Wannan aƙidar Lakurawa ce, karka koye ta. Allah ya taimake ka.